Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar
Bismillah. Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Fa subhanallah. Hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani. Nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da aran rayuwa muka samu kanmu a cikin watan Ramadanu. Yau 1 ga wata na Ramadan, kuma masha Allah barakallah, wato jalalo ne na rayuwa da Allah maɗaukakin sarki ya bamu. Wasu sun sa rai ƙwarai ga shigowa cikin watan, Allah ta'ala bai hukunta musu ba su zama cikin rayayyu da za a fara wannan azumin watan Ramadanu da su na wannan shekara ta hijirar ma'aiki 1446. To waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsu a jiya ba su shigo yau ba, Allah ta'ala ka ba su abin da ake samu na falala da albarka cikin watan nan. Mu ma da Allah maɗaukin sarki ya hukunta muka samu muka shigo, Allah ka kasa ka ba mu namu rabo a cikin wannan watan, kuma Allah ka azurta mu da samun falalar da ke ciki, ya azurta mu da nishaɗi da walwala da za mu yi ibada a cikin wannan wata da za ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma faɗa Allah Maɗaukakin sarki, wa id ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Madaukakin sarki Allah ya shelanta duk masu godiya ga ni'ima zai ƙara musu. To ya kamata mu gode ma Allah cikin wannan ni'ima ta samun kawunan mu a cikin wannan wata. Ni'ima ce sosai, babu kuɗin da ke sayan haka, sai dai mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. To mun gode maka Allah, muna fatan ƙari. Sannan kuma kamar yadda aka sani, duk kusan kowane tafsiri na kowace shekara a cikin wannan wata mukan ɗan gabatar da 'yan abubuwa musamman akan sha'anin falala na ciyarwa game da abin da al'adar ɗan adam ta saba da ɗabi'ar shi. Yana cikin dabbobi shi ɗan adam masu tanaji su aje. In an ce dabba, ana nufin ma ya dubbu alal ard, abin da ke yawo ban ƙasa. Da larabci in aka ce dabba, ana nufin mutum da aljani da sauran dabbobi masu rayuwa a ban ƙasa. To mu ‘ya'yan Adamu muna da ɗabi'ar tanaji mu aje mu ɓoye. To in aka ce akwai ‘yan matsuwa tsakanin al'umma, wannan tanajin wanda kai ka ɓoye, wanda kai ka aje, da wannan adashen da ‘yan dabarori da hikimomi da ake cewa a ta kiraye-kiraye a ciki na a ciyar a ciyar, to so ake wannan ajiyar da wancan ya ɗan yi tanaji ya ɓoye, wancan ya ɗan yi tanaji ya ɓoye, wancan shi ma ya ɗan ɓoye, to duk kowa sai ya fiddo da ajiyar shi. In ya fiddo da ajiyar shi, sai a samu wannan ƙunci da wannan tsanani da yawa a cikin jama'a sai ya ɗan faɗa, sai a samu sauƙi.
a cikin mutane. Wannan tanaji abu ne mai kyau. Ya zo a cikin hikiman abin nan magabata suna cewa ma ala man iktasada wa ma nadima man istashara. Har ma ana danganta shi da hadisi cewa hadisi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ma ala man iktasada, mai tattali kam tabbas ba zai yi talauci ba. Mai yin tattali ya dan riƙa dan ɗiba wani abu yana adanawa bayan talauci. Wa ma nadima man istashara, mai yin shawara kuma bai yin nadama. To tattali a nan shine kada mutum ya saka ma ciki komai. Yana da kyau a ce mutum na ɗan yin tsimi. To amma in ana cikin wani hali na matsuwa wanda al'umma ta shiga, ko yanayin shi kan shi gidan shi da iyalan shi suka shiga, to ana iya shiga wani yanayi da shi wancan tattalin bai kamata ba, wancan tattalin bai cancanta ba. Ya kamata ya dan adjusting, ya sako wani abu daga ciki, wancan ya sako, wancan ya sako, kowa ya dan sako, sai ka ga al'umma ta dan shiga halin yalwa da walwala. Don haka yana da kyau kowanenmu ya sa azama da niyya ta yin taimako na ciyarwa a cikin wannan watan. Lallai in kowa ya ɗauki wannan niyyar, insha Allah ta'ala dan matso matsan da al'umma take ciki za a samu sauƙin shi, za a samu sauƙin shi ƙwarai. A masu hali da za su saki da yawa su saki da yawa, wanda ba su da hali za su saki kaɗan su saki kaɗan, ya zama dai kowa ya ɗan gurgusa, insha Allah ta'ala zai zamo a masomi na yalwatuwar wannan al'umma daga cikin wannan watan, daga nan har kuma a fita watan. Sannan kuma matashiya, yan uwa masu albarka, akan sha'anin abin da muka al'adantar mu da kanmu galibi ƙasar Hausa, sai ka ga sha'anin zakka an mai da shi cikin watan Ramadan. Wa in kana ya kamata a ce zakka ta zama kowane wata akwai masu yi, tunda mutane ba gabaki ɗayansu rana ɗaya suka samu arziki ba, lokaci ɗaya ko cikin wata ɗaya. Da za a ce kowa ya mai da zakkar shi sai cikin watan Ramadan, sai ka iske in Ramadan ya kama za a fitar da zakkar, kuma daga nan sai ka ga an ji shiru bayan Shawwal ya kama, Zulqaida ya kama, Zulhijja ya kama, Muharram ya kama, haka za ka ji shiru ba a yin zakkar. Balantana talaka ya sa rai kowane lokaci cewa yana da ɗan abin da zai zo mashi na samun sauƙin rayuwa. To wajibi ce ita, fila ce ita, shishike ce ita daga cikin shika-shikan musulunci, wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya bashi abin da zai fitar da zakka, to lallai ne ya fitar da zakka, saboda wato al'umma tana buƙatar haka ɗin a irin wannan lokacin. In shekarun baya ne wannan zaka ji kiraye-kirayen ba su tsanani ba irin haka, amma dai yanzu akwai damuwa ƙwarar gaske. Sai nan wato fitar da zakkan nan a inganta niyya, a sa ikhlasi, a kyautata niyya sosai, a yi ta da niyyar wato sauke farilla daga cikin farillan da Allah ya ɗora ma wato masu hali. Kuma a yi ta da niyyar cewa za a fitar da al'umma daga cikin matsatsi da take ciki. A yi ta da niyyar cewa za a yalwata arziki a tsakanin al'umma. A yi ta da niyyar cewa za a sa da zumunci, wato don wanda ka taimaka ka bashi zakka, zumuntaka ta kullu da shi, ko da ku ba su haɗuwa, zukatanku na can haɗe. In ma kai da ka bashi ka riga ka yi gaba, to shi ba zai manta alkhairin ka ba. Ko wani lokaci ya tuna cewa wane ne mana kyakkyawar sila na fita daga cikin wannan matso-matso, zai addu'a da fata alkhairi, zai kuma ji cewa yana ƙaunar wannan wanda ya masa wannan kyakkyawar silar. An halicci zukata akan wato son mai kyautata musu. Muna fata Allah ya samu dace. Sannan kuma matasa, don Allah, don girman Allah, matasa a mai da hankali wato sunnan nema samu, a mai da hankali wato matasanmu graduate wanda suka yi karatu suka samu digiri. Digiri nan ta ba ta zukatan matasan mu ƙwarar gaske. Duk wanda ya samu digiri sai ya ta doro, ya ta komo, bai da kokobo ba, shi ya fi ƙarfin ya tura wheelbarrow na rake ya je ya sayar. Ba za ka ga shi na yanka kankana gefen hanya ba. Kai baka da kokobo, kuma wannan kwalin yana can gida aje. Shi babban da ƙara azabtar da kai ba abin da yake kwalin nan. Ya kamata su kansu hukumomi, ya kamata maganar certification ɗin nan a sassafta shi, a koma production, a koma production. Yanzu in ka tafi gabacin nan, mutanen Indonesia nan malam, production suke, production a primary school. Za ka iska an ma yara ɗan darasi na awa 2, An koma sake-sake da ɗinke-ɗinke da abubuwa, sai ka iske yaro ɗan ƙarami yana earning, ɗan ƙaramin yaro yana earning, yana da account a banki, yana aje kuɗi na saƙa, na ɗinki, na abu. Amma sai ga mutum nan cikinmu ne kaɗai zaka zo ka iske mutum ba shekara 22, 25 bai da ko kobo kuma bai da hanyarta, sai kwali yana gida. Wannan ya kamata mu daina yaudarar kai da kwalin nan. Matasan mu, mu kama sana'a don girman Allah. Wannan mu ɗauki wanka ɗin nan mu yi wanki mu zo mu yi ta abin nan, ya kamata mu daina wannan abu. Mu kama nema. Magana ne ba ka iya samu sai ka nema wallahi. Haka aka sa samu ba in sai an yi nema. Kuma haka Allah ya sa duk wanda ya nema wallahi sai ya samu. Duk wanda ya nema, dama can alamu ne na za a yi arziki kaga ana sa a yi. Mutum zai arziki kaga yana ta fafutuka, ya tsalla can, ya tsalla can, ya kai can, ya kai can. An kashe zukatanmu, kullum tunaninmu wane zai mana. Kana nan kana jiran wani ɗan siyasa ya zo ya baka, kana nan kana jiran wani ɗan uwanka. Zaka iske har mutum tsaye da kyau, zaune da kyau, lafiya lau, yana ganin laifin ɗan uwan shi, wai ɗan uwan shi na da hali shi bai da shi. Yanzu gashi bani da gida, wani ne bai mana ba, yanzu gashi bani da kaza, ya dinga ganin laifin mutane. Ka tashi ka harraka, ka tashi ka motsa, duk wanda ya motsa Allah zai bashi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa duk na iske matasa suna zaune ƙarƙashin inuwa suna ta dararraku, sai in ce sannun ku da aiki. Na san wannan hutu wahala ne. In na iske matasa suna zufa suna wahala cikin rana, sai in ce sannun ku da hutawa. Na san nan gaba kaɗan abin zai juya. Lokacin da kake buƙatar hutu, ƙasusuwanka sun yi rauni, ka jigata, to lokacin ne sa'ayinka na ƙurciya zai zo ya ɗauki nauyinka. Za ka iske ko baka yi ta ba za ka ci abinci. Gashi ka yi rauni, amma wahalar da kai cikin ƙurciya za ta ɗauki nauyinka a cikin halin tsufa. Amma idan mutum ya sake bai wahala ba a wannan lokacin, to sai ka gan shi da manyan shekaru a lokacin, ga rauni, ga rashin lafiya, sannan kuma sai ya fita dole ya nemo. In ka ga mutum da manyan shekaru yana wahala, ta yiwu wato bai yi wahala ba a cikin ƙurciya da yawa. Wahalar da ya kamata ya yi tanaji saboda zuwan manyan shekaru. Kuma ba ina discouraging mutane ba kan magana aikin gwamnati totally, amma gaskiya tsakani da Allah, aikin gwamnati, albashi, in banda magana ta wahala, an cinye maka lokaci duka tun daga 8 har 4 kana can, kuma a baka wani abin da yake la yasminu la yughni min ju. La yasminu bai sa ƙiba, wa la yughni min ju kuma bai maganin yunwa, bai raba ka da bashi. Shi albashin da ka cire alif da lam, da ka cire al din, bashi yake komawa, kuma sunan shi kenan. Abin da yasa yake zama rigima kullum, saboda wata ka'ida ce aka sa da kai cewa ka zo ofis ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4. Awa guda in ka cire, faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu ne, sai an cire wani kwabo da ka ci ciki wanda yake bai halatta ba. Kwana ɗayan ka cire baka je bakin aiki ba, ana bin ka bashin kwana ɗayan nan, bai halatta ba gare ka cin wannan kuɗin. Sai ka iske mutum yana rumba-rumba tsakanin haram da halal. In kasuwa ka kake yi, in ka ga dama ka je kasuwa ƙarfe 10, ƙarfe 9, in ka ga dama sai azahar za ka je, ba mai bin ka bashin kwabo. Kuma in za ka nemi arziki, dan uwa, mai da hankali, mai da hankali ka tafi gona, mai da hankali ka kiyo, ko ka mai da hankali ka tafi kasuwa. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, ya fi kowa kuɗi, abin da ake ce ma kuɗi, ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, ɗan kasuwa ne. A duniyar, a Afirka ɗan kasuwa ne, a Najeriya ɗan kasuwa ne, nan garin wanda ya fi kowa kuɗi ɗan kasuwa ne. In kana son ka taimaki addini, ka taimaki yan uwanka, je ka kasuwa. Ko kana aikin gwamnatin, riƙa ɗan kwaikwayon saye ka sayar, ka kama wani abu, za ka je ka samu wani abu. Za ka iske mutum ya haɗe hannuwa ya yi zuguma, ana magana ce ya ce kana na ko ina neman aiki ban samu ba. Aikin nan ka ban magana ce don Allah, don Allah ka kama yanka rake. Wallahi sai kaga kayi nisa, sai za ka waiwa sai ka iske ba inda kake bara ba nan kake bana da yankan raken. Amma yaran mu ba su iyawa, sai dai mutum ya ta fama da talauci, kuɗin sabulun wanki ma sai ya roƙa. Matasa ya kamata mu miƙe, a sauya, don Allah a sauya, mu tashi. Kuma wanda ya iya wani abu a cikin matasa cikin anguwa, don Allah ya tara mutane ya koya musu.
Wanda iya wani abu na aikin hannu ko wata hanya ko dabara da ake bi a samu abin yi, ya kamata ya tara matasa ya koya musu. Ɗinkin keke ne, saƙa ce, kowace irin hanya za a iya samu. Kuma mu daina gaggawa a cikin nema, matasa, mu daina gaggawa a cikin nema. Ya zamo mutum yau ya fara kuma yau yake so bukatun shi duka su biya, bai yiwa haka. Wanda ka hanga bukatun shi sun biya, kila shekarar shi 10 ko 15 yana yi. Abin da ya tara na gajiya da wahala da experience da ya tara cikin wannan shekaru, kai ma ya kamata ka yi haƙuri ka taro su. Allah ya ba mu sa'a. To insha Allah, Allah amin. Tafsirin bara mun kwana a cikin suratul Hashir, a kusan ƙarshe ƙarshenta. Sai dai ina ga mu dawo gaba ko aya ta 20, la yastawi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Mu yi tariya baya kaɗan a cikin wannan sura, cewa ita wannan sura, sura ce madaniya, Madina aka saukar da ita, ayoyinta 24 ne, kuma wato ta shigo cikin ba da labari na yanayi da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zauna Madina da sahabbai, wato mutanen Madina al'ansaru da kuma mutanen Makka al-muhajiruna. Akwai waɗansu muhajirunan wanda yake ba mutanen Makkan ba ne ba, mutanen Yaman ne, waɗansu mutanen Saqif ne, waɗansu kuma mutane ne na yankunan Tihama ko Najd. In sun musulunta, garinsu ya yi musu kunci a can tun da musuluncin bako ne, suka kasa samun zama cikin daɗi, sai su taho garin daular musulunci, inda manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya kafa daula ta musulunci. Wato bayan barowar shi Makka, ya taho Madina, ya iske mutanen Madina a lokacin suna cikin wannan tsananin yaƙe-yaƙe nasu, wato Ausu da Khazraju sun yi yaƙe-yaƙe, kusan an yi mubaraza a cikin yaƙe-yaƙen, shugabannin Madina gaba ɗaya sun mutu. Madina a lokacin bata da sarki, ana shawarta, ana shawarwarin naɗa Madina sarki, annabi ya shigo gari. Tun da annabi ya shigo gari, ga masu neman sarauta, akwai Sa'ad bin Ubada yana neman sarauta a lokacin, akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma yana neman sarauta. A dukkansu kuma ana ganin kowannensu yana da cancanta. To cikin kamin ai nadin, annabi ya shigo Madina sallallahu alaihi wasallam. Shigo wanda yake shikenan, Sa'ad bin Ubada ya ce to ai tunda dai mun yi wannan babban bako wanda ake masa wahayi daga sama, mu bar mai sarautar garin ya jagorance mu, ya fi da a ce wani mu wanda yake wato ba annabi ba ya jagoranci al'ummar. Ya ce Madina kin ci gaba, Allah ya taimake ki, kawai a barwa annabi shugabancin nan. Da haka da annabi ya sauka Madina sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama bakon Madina ne sarkin Madina lokaci guda. Da haka sai ya fara shirye-shiryen wato kafa daula ta musulunci. Cikin Madina akwai ƙabilu kamar guda biyu da ba su yi da musulunta ba, amma kashi 80 cikin ɗarin mutanen Madina kakaf kamin zuwa annabi Madina sun musulunta. Amma akwai Yahudawan Banu Quraiza, akwai Yahudawan Banu Qainuqa, akwai Yahudawan Banu Nadir, su kuma suna makauta da Madina gefe gefenta daga waje. Suna da tasiri ƙwarai wajen harkar kasuwanci, harkar zamantakewa da harkar mallaka da faɗa aji. Suna da tasiri ƙwarai a wato Madina. Wayan kana Madina ita ce birni mafi girma a lokacin, ana ce mata Yasriba. To da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsara yarjejeniya da alƙawura tsakanin shi da ragowar ƙabilun nan guda biyu da ba su musulunta ba. Ya tsara yarjejeniya da alƙawura na zama lafiya tsakanin shi da ƙabilun nan na Banu Quraiza da Qainuqa da Nadir, cewa za mu zauna lafiya, kuma wato ba za ku cutar da mu ba, ba za mu cutar da ku ba, ba za ku ha'ince mu ba, ba za mu ha'ince ku ba. Idan wani abu ya same ku na yaƙi, za mu taya ku. In wani abu ya same mu na yaƙi, ku taya mu. Idan wani abu ya same mu na za mu yi diyya, ba mu da halin da za mu yi, za mu zo wajen ku. In ba ku manta ba, ɗaya daga cikin ƙabilun Yahudawan nan wanda suka tashi alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akan maganan diya ne, ya tafi wajen su neman diyar, sannan suka yi tunanin hawa sama a jeho masa dutse ya halaka. Daga nan suka kwance wannan alƙawari. Haka suka bi suka kwance alƙawarin su daki daki. Wancan kuma sun kwance alƙawarin su ne su kuma dalilin cutarwar da suka yi ma wata musulma a cikin kasuwar Madina. To sai kuma ɗaya ƙabila ita kuma wata ke Nadir ce, wato ita kuma dalilin cutarwar da ta yi manzon Allah na haɗa baki tsakaninta da sauran ƙungiyoyin Ahzab na yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka juya wancan alƙawari baya, sai ya zamo su ma alƙawarin su ya tashi. Haka suka bi suka tada alƙawari daki daki, ƙungiyoyin Yahudawan nan ko garuruwan Yahudawan nan guda guda uku suka tashi alƙawarin. Don haka sai ya zamo babu sauran wato wata ƙabila ta Yahudawa da ke da alƙawari da al'umman musulmi na zama lafiya ko taimakekeniya. Wannan abin da ya faru tsakanin waccan ƙabila ta taimaka ma wato Qurayshawa da Saƙifawa da sauran ƙabilun Larabawa a zo a tumɓuke asalin musulmi da musulunci gaba ɗaya a Madina, shi ya tashi alƙawarinsu. Allah yake ba mu labari a cikin wannan sura cewa ga yadda suka tada alƙawarin, ga kuma yadda Allah ta'ala ya saka makanta musu da abin da suka yi, da irin matakai da Allah ya ce manzo Allah ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam. To bayan duka wayannan sai Allah ta'ala ya jaddada tauhidi a cikin surorin da ke biyowa bayan wannan kissa. Bayan jaddada tauhidi sai Allah ya jaddada da ibada kuma a cikin sauran ragowar surorin. Daga nan kuma sai Allah ya sa muwazana tsakanin mutanen ƙwarai da mutanen da ba na ƙwarai ba. Shine faɗa Allah, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati, ashabul jannati humul faizuna. Wato bayyuwa a taɓa haɗa mutanen ƙwarai da mutanen da ba na ƙwarai ba. Ba yiwuwa a haɗa musulmi mai imani da Allah mai tauhidi da wanda ba musulmi ba a cikin natsuwarsu, a cikin cancantarsu, a cikin wato hankalinsu da natsuwar zukatansu, ba daidai suke ba, ba su taɓa zama daidai. Ya ce domin mutanen aljanna, ma'abota aljanna su ne rabautattu, annajuna.
Wanda suke sun tsira, haisu istakmalu nufusahum fastahalul jannata, ta yadda gabaki ɗaya suka sallama da rayukansu da zukatansu su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai suka samu ahaliya ta zama 'yan aljanna. Wa ula'ika, wa'yancan da ake magana, istamalu nufusahum, sun yi amfani da abin da Allah ya ba su na aran rai, wato auren rai da Allah ya ba su, fil muhana wa shahawat, suka tafi a cikin wulakantar da kai da bin sha'awoyi. Fastahaqqun nar, suka cancanci a saka su a wuta. Wato ita wannan rai mai kima, ita wannan rai mai daraja da Allah ya saka ta a cikin kirazanmu, aranta ya ba mu, ya ce mu yi amfani da ita ko mu samu babban jalli, babban jalli na shiga aljanna, kuma a dawo da mu a cikinta. Idan mutum bai amfani da ran ba ya bauta ma Allah da lokutan da ran aka bata na ƙirgar kwanuka, watanni, shekaru, sakanni da awoyi da zai zama su zai amfani da su ya samu girma da ɗaukaka, to in ya baddala, to shine ya nemi kuma ya ƙasƙanta ya wulaƙanta. Don babu wulakancin da ya kai shiga wuta, babu wulakancin da ya kai da mutuncinka da darajarka da kimarka ana dukanka a cikin wuta kana ihu, ana yi maka gobara, haƙuri ya gagare ka, kana kuka tsofai-tsofai da kai, ko ga ka murzuƙi da shekarunka da jaruntarka da abin da aka sani gare ka na maganar mazantaka, duk ka gaza, ka koma kana wulakantuwa, kana kuka dare da rana, safiya da maraice. Ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, daral bawar. Yace jahannama yaslawnaha fa bisal qarar. Ka bani labari, ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, wanda suka canza ni'imar Allah ta koma kafirci, wa ahallu qaumahum, suka mayamma al'umma su da karan kansu daral bawar, wato gida na halaka, gidan wuta. Ina ne gidan halaka? Yace jahannama, cikin wutar jahannama za su shiga. Bisal qarar, tir da madawwama, tir da makoma ta zamo jahannama ce, wurin zama, wurin dawwama, wurin kwana, wurin wuni, nan su yi maraice, nan su yi safiya, kowane lokaci suna ciki, tir da irin wannan wulakancin da kaskanci. Daga cikin azabar wuta akwai ciwo, rashin lafiya. Duk irin ciwon da ka sani ana fama da shi a duniya, to an raba shi tsakanin 'yan wuta suna fama da wannan ciwon. Sannan daga cikin azaba da gobe zama gidan wuta akwai faɗa cikin gidan wuta. 'Yan wuta kullum cikin faɗa suke, faɗa hukuba ne, kullum cikin faɗa suke. Wane ya yi ma wane laifi, wane ya yi ma wane sanadin halaka, ai wane ne ya kira wane gabata, to wa ya sa ai haka, wa ya sa ai haka, Allah ya isa, kai ma Allah ya isa, mutumin banza, kai ma mutumin banza, sai su fara dambe, kun ba a rabawa, ba mai rabon haɗa cikin wuta, su yi ta yi kamar sati ɗaya ko wata ɗaya suna yi, sun gama, wannan ya zudda haƙorin wannan, wannan ya karya wannan, sun gaji su raba, su rabu, ba mai raba su. Cikin hukumar zama gidan wuta, kasantuwar miyagun dabbobi a ciki. Duk dabbar da ka sani mai cutarwa a nan gidan duniya, akwai irin wannan dabba a cikin wuta. Tana daga cikin hukumar yan wuta, wato dabbobi masu dahi su sare su, dabbobi masu zagage irin su kuraye da zakoka su cije su. Wannan ko ai kaskanci ne da wulakanci. To malam ya ce daga cikin abin da ya sa mutanen Malikiya suka ce wato la yuqtalul mu'minu bil kafir, la yuqtalul mu'minu bil kafiri, wato idan ko la yuqtalul muslimu bil kafir, idan musulmi ya kashe kafiri da kuskure ko kuma da abin da yake yayi kama da kuskure, to ba a kashe shi. Wannan shine ijtihadin da mutanen Malikiya suka yi. La yasawi ashabun nari wa ashabul janna, wato ba a hada musulmi da kafiri.
To wannan cewa ba a haɗawa, suka ce idan musulmi ya kashe kafiri to ba a kashe shi. Amma dai wannan Malikiya ce suka tafi a haka. Da dama daga cikin sauran masabobi sun tafi cewa idan musulmi ya kashe kafiri, wato kisa irin wanda ke iya sa a kashe musulmi, in ya kashe za a kashe shi, za a kashe shi. Balantana ma a ce qatalul gila ne ko shubhul gila ko qatalul amd ko shubhul amd, wannan dukkan su amdu da shubhul amd duk ana iya kashe wanda ya kisa. To haka idan kafiri ne musulmi ya kashe, za a kashe shi. Malikiya, Allah ya musu afuwa, ba su ba ne wato ke da ƙaulun rajih a cikin wannan fada. To malam ya ce wannan ma walan man taha ta'ala al-kalama alama tadammanat sura min al-hukm al-ilahi kaifa hayya qulub al-muhajirin wal ansar. Da Allah madaukakin sarki ya gama magana akan abin da surar nan ta taro, wato na abubuwa wanda suke kissa ne game da zamantakewa ta musulmi a Madina da wanda ba musulmi ba, da kuma irin halayyar Yahudawa, wato irin yanayinsu da ake ciki. Kaga da sai dai mu karanta Alƙur'ani yanzu mu ji, da yake yanzu akwai social media, abin da ke faruwa a Gaza yanzu ko na alƙawura irin wanda aka riƙa yi da Yahudawa shekaru da yawa, a yi wannan alƙawari su tada. Ko a cikin wannan alƙawarin da aka yanzu na tsagaita wuta tsakaninsu da Gaza, har yanzu ba su daina kai musulmi hari ba, har yanzu ba su daina kai hare-hare ba, suna kashe mutane. Wani lokaci sai su ɗan bokare su tashi alƙawarin, su ɗan yi wani abin kunya da suka saba yi, amma a wajen su normal, normal bai hude ta da alƙawari normal, shi dama haka halayyar take. To Allah ya ba mu labarin irin halayyarsu a cikin surar nan, da irin ɗabi'unsu a cikin zamantakewa, da yadda Allah ya tattara zukatan musulmai, wato muhajirai da ansarai, wato ya haƙurtar da su a cikin zamantakewa irin wacce take mai wahala a cikin alƙawarin da annabi ya ɗauka musu, amma suka yi ta haƙuri da wannan har sai waɗanda suka ci moriyar wannan zamantakewar, wanda suka ci moriyar alƙawarin, suka karya alƙawarin da kansu, duk da suke da wato garaɓasar alƙawarin da aka yi. Shi ne malam ya ce wato hayya qulubal muhajirin wal ansar li qabul al haqq fi waqti shidda wa sabaru hatta fataha lahum aw hatta futiha lahum wa aghnahum Allah bi amwal al kuffar ala ghairi hawlin minhum wala quwwa. Haka musulmi suka yi ta haƙuri, suka riƙe gaskiya cikin halin tsanani da halin yunwa da halin talauci, ba su karya alƙawura ba. Wanda daga cikin sahabbai, Bara ibn Azib, yana cewa al'ummar musulmi sun yi fama da tsanani. An yi wata janaza, ya ce wallahi na gama a makabarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin makabarta ana tsananin zafin rana, mun kai mutum 40 ko fiye da haka, a cikin mu babu mai takalmi a kafarsa, har da annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake saye da takalmi saboda halin da ake ciki. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi yakan bibiyar da kwanuka bayan kwanuka a gidan shi ba dafa abinci ba. Jiya karatunmu na Ash-Shama'il Muhammadiyya mun karanto hadisai wanda Imam Tirmidhi ya kawo ko kan maganan wato irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ke kwashe kwanuka wa huwa tsawiyan, cikin shi na ɗame, kuma haka iyalan cikin suna ɗame, sai dai abin da aka kawo na dabino a ci a sha ruwa, haka ake rayuwar. Amma tare da haka annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba su yi zalunci ba. Wancan mutanen kawai suke riƙe da wadata. Ko sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka sake jaddada gina kasuwar Madina, aka roshe ta, aka faɗaɗa ta, Aka gyara ta, aka inganta shagunanta. Sanda sai na Umar yake cewa Yahudawan nan ba za a ba su runhuna ba ya Annabi. Ya ce za a ba su runhuna mana, ai muna da alkawari zaman lafiya da su, muna da alkawari na taimakekeniya da su. Sannan kuma wace al'umma ne ke iya rayuwa ita kaɗai? Wace al'umma ne take iya rayuwa ita kaɗai? In baka ba Yahudawa runhuna ba, ka iya kira azurfa, ka iya kira zinari, iya takubban nan da sulkuna da abubuwan da ake na fa'ida, sai su suka iya. Haka za mu ba su runhuna, kuma za a ba su alaswasiya, za a daidaita, a yi adalci cikin rabon rumfuna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa duk bai da ke da rumfa a da, bayan an roshe ta aka sake mayar masa da rumfa shi, wanda suke nema kuma aka ba su. Sai zama kasuwan ma su suke da ita mafi yawan abubuwan masarufi da arzuka, amma kuma su suka tashi alƙawuran. Musulmai da talaucin da suke ciki ba su saka alƙawarin ba. Kuma ko yanzu in ka lura da ake ta ganin mu ana sa mana sunan 'yan ta'adda, ana cewa kaza, wannan wanda ya fi ka baki ne, a ce dokin baki shi ne mai gudu. Amma in ka lura duk inda ake tuna da musulmi, ake rashin zama lafiya, tsokana su aka yi, tsokana su aka yi. Inda ba tsokanar su aka yi ba, to makida ce aka yi wa musulmin, aka yi masu shigo shigo ba zurfi, kuma makida masu yin ta su take ci. In ka ɗauki misali kamar Boko Haram ɗin nan, ai ka ga ba tsokanar su aka yi ba, suka ɗaga makami akan ƴan uwansu musulmi ma ne farko tukuna. Haka ne ko? Don ka lura dama su suka fara abinsu da kansu, ba su maƙiyanmu suka initiating nasu ba suka samar da su. Amma daga jin ga sun samu, sai suka shigo cikin sha'aninsu. Ana faɗin magana mutane suna musantawa, sai kwanan abin ya fito fili cewa wato wannan ƙungiyoyi na Turawa su suke taimakon su, suke ba su makamai. Wani lokaci ba ga sun bayyana da wasu makaman da su sojojin na ƙasa ba su da shi. Sai ka iske to makida ce ake zuga su, ana saka su a cikin wani hali suke wannan. Kamar abin da ke faruwa nan yanzu, abin nan arewacin Najeriya ta yamma da arewa ta tsakiya, da 'yan uwanmu suka ɗaga makami a kanmu. In ka lura ai zuga su ake, cewa ake an kware ku, an cuce ku, ba a yi muku makarantu ba, an muku kaza, an yi kaza. To da kuka zo aka shiga wannan halin yanzu, an yi makarantu, sun samu ilimin, an samu kwanciyar hankalin, halin da ake ciki na da na a yi ibada hankali kwance ya samu. Sai kuma aka sauƙa musu hanyoyin samun makamai su ci gaba da kashe musulmi 'yan uwansu. Shi ne fa abin da ke faruwa. Amma ba wannan ba, rikice-rikicen da aka yi can baya a Southern Zaria, musulmi da 'yan Southern Zaria, za ka iske ƙwaran musulmin aka yi, cutar da su aka yi. Abin da ke faruwa tsakanin musulmi da mutanen Birom, mutanen Jos da sauransu, za ka iske duk inda fitina ta so, wallahi tsokanar musulmi ake yi. Lahiyayyen musulmi mai lafiyayyar zuciya wanda yake riƙe da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya fitina, baya fitina. Kuma za ka iske zuciyar shi mai tausayi ce, mai jinƙai ce. Allah ya sa mu dace. Amin ya rabbal alamin. Malam ya ce wa sabaru hatta fataha lahum wa aganahu bi amwalil kufari ala ghairi hawlin minhum wala quwwa wa rafa'a man ba'dahu bil iktida'i bihim. Yace suka yi haƙuri har Allah madaukakin sarki ya musu buɗe. Kafirai da ke jan su fitina, wanda suke jan su yaƙi, ya zama sun yi yaƙi, an waye gari sun ci ganimar dukiyoyinsu. Allah ya musu arziki da dukiyoyin maƙiya, wanda su ma maƙiyan inda sun samu nasara akan al'ummar musulmi za su yi arziki da dukiyoyin musulmi ne. Musulmi suka samu arziki ba tare da wani tsibi ko dabarar su ba. Sannan Allah ya ɗaga darajar wanda ba su ba ta hanyar koyi da su. Wa adalla man khalafahum bil hawan wal azab bayna annahu yajibu ala man lahu adana aqlun an yu'azzima kalam Allah bi ta'a. Yace Allah ya daga darajar waɗanda suka koyi da su, sannan ya kaskantar da wanda suka saba wa musulmi suna fito na fito da su Ta hanyar su fito su ja rigima a yaƙi, su zama bayi, a kama su, a ɗaure su a bayi, ko kuma su mutu Allah ya masu azaba. Duk da dai ya zama wajibi ga kowane mutum, ko da mutumin da ba shi da hankali sai ɗan kaɗan, to ya kamata a ce yana da ƙwaƙwalwar girmama kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala da biyayya ga Allah. Ai, wato ko da mutum bai san abin da ake ce ma ni'ima ba, in ya laluba a cikin halittar shi ya san Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'imar da ya cancanci a bauta masa, ya masa ni'imar da ya cancanci a yi masa godiya a cikin abin da yake na ɗaukar nauyi game da ɗan adam. Ina yawan faɗin wannan magana. Abin da muka ɗauka ni'ima a wajen mu kullum shine wato mu gamu da waɗansu dukiyoyi a hannu, ko mu saka waɗansu buƙatu gaba mu ga cewa buƙatun sun biya. Sauran abin da Allah ke ƙirga mana na ni'ima ba mu kallon sa a matsayin ni'ima. Wanda duk ke ganin Allah bai masa ni'ima ba, to shikenan ya faɗi irin nau'in gidan da yake so a bashi, ko gidan wane ne, ya faɗi wannan nau'in gidan a bashi wannan gidan, a cire mai hankali. Ko gidan waye gani na so ya faɗa, sai a bashi gidan, sai a mai da shi mahaukaci. Ashe ni'ima hankali da yake da ita ni'ima ce. Ko zaɓi motar da kake so, ko wace irin kala ce, a kwalkwale ma ido ɗaya a baka motar. Kaga bai yi ba. Ko min yawan kuɗi da kake so a baka, zaɓi yawan kuɗin a baka, a cire ma kafa ɗaya ta dama daga cinya can, daga ƙugu a cire, a zare ta, sai a baka kuɗin. Ashe muna ɗauke da ni'imomi na Allah. Baka gane haka nan sai kaga wanda suke da kuɗin, suna da kuɗi babu kawai ke ba su da, sun tafi gabas, sun tafi yamma, sun kai kudu, sun kai arewa, suna neman a canza musu kwadoji su ci gaba da rayuwa, ko a canza musu hanta da ta lalace, ko a cire musu kansa da Allah ya sa musu. Wallahi sun kashe duk abin da suke iya kashewa. An riga ɗaukar shita ta jirgin sama a je Germany a ɗauko likita ya taho ya aiki, a ɗauke su a kai duk inda za a kai cikin duniya, suna neman su zama kamar kai, tsaye da kyau, zaune da kyau. Wala in ka ce su ba da abin da suka mallaka ga baki ɗaya su ɗan samu bacci ko wani sati, za su bayar, za su bayar. Amma gani kake Allah bai maka komai ba, kai dai sai ka je kana da kuɗi tukuna sannan kake ganin kana cikin ni'ima. Wal hali ni'imomin Allah suna nan da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar, lazalumun kafar. In ka ƙididdiga ni'imomin Allah akan mu, ba ka iya ƙididdige su, ba su da iyaka. Duk da ɗan adam shi mai yawan zalunci ne kuma butulu. Wannan kafar ɗin nan na butulci ne, na butulci ne. To da Allah madaukakin sarki yayi wannan wato muƙarana cewa ba a haɗa mutumin ƙwarai da mutumin banza a wajen cancanta da kowane irin yanayi, sai wato ya kawo abin da ya kawo ma ɗan adam ɗin cancanta, sai ya ɗora shi akan misalin da ya ba da cewa la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Sai ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Yace law anzalna hadha alquran, da za mu saukar da wannan alqur'ani alladhi huwa kalamullah almustamilu ala alhaq, wanda yake magana Allah ce da taro kalmomin gaskiya, ala jabalin, mu saukar da shi akan dutse, wa ju'ila fihi tamyizun kal insan, a sa ma dutsen wato tamyizi kamar dan adam, a sa masa hankali, a sa masa tunani, a sa masa ƙwaƙwalwa da zuciya da komai. Da ra'aitahu khashi'an, da kaga dutsen nan yana mai kaskantar da kai, mutasaddian, ya ce ai mutashakkikan, wato da kaga shi yana daddarewa yana wawwatsewa, wa taraka salabata, wato ya wannan taurin nashi ya bar shi saboda Qur'ani ya ratsa shi, wal qasawa, da wannan ke kasa tashi zai baro ta, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Wa tilkal amsal, wannan misalai da ka je su, Nadribuha linnasi la'allahum yatafakkaruna. Wato ai al-amsalu al-madhkura fi hadhihi sura, misalan da aka ambata a cikin wannan sura, min isbatil haqq wa izhaqil batil, na tabbatar da gaskiya ko mun tai daren dadewa, da watsewar ƙarya, muna buga su ga mutane ne ko da sa yi tuntuntuni, fa yu'minu, su yi imani. Allah madaukakin sarki ya faɗa can a cikin suratul Ra'd, ya ce law anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutiat bihil ardu aw kullima bihil mauta. Ko nan da ya kawo law, ai harfu shartin ne ko? Law anna qur'ana, da dai akwai wani abun karantawa, suyirat bihil jibalu, wanda an karanta shi zai niƙar da duwatsu, aw qutiat bihil ardu, ko an karanta wannan abin karantawa ƙasa ta daddare, aw kullima bihil mauta, ko in an karanta wannan abin karantawa zai yi magana da matattu, ya zama hatta matattu suna jin shi. Sai ya shahi jawabu shart ko ay law anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw qutiyat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta lakana hadha al-qur'an. Ai bai faɗi wannan ba, sai ce bal lillahi al-amru jami'a ko? Sai ya tsallake wannan ya wuce, ya ce da akwai abin karantawa wanda zai tsatsage duwatsu ya ninnike ƙasa, in an yi shi an karanta shi matattu su je, da wannan ƙur'anin ne, da wannan ƙur'anin ne. To kaga ana maganan inda akwai abin da an karanta ƙasa ta daddatse, duwatsu su nike, har na lahira su ji, a ce ga ka duniya raye, amma ana magana da alƙur'anin kamar ba da kai ake ba. Ana kira da sigogi irin na kiraye-kiraye, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya bani adama, gashi nan kira da lafuzza daban-daban, kai shiru, kai ake kira da lafuzza iri-iri, amma baka waiwayo ba. To wannan misalin ana buga shi ga mutane ko da sa yi tuntuntuni. Da fa dutse aka sama hankali, aka ba shi tamyizi irin na dan adam, aka sauka mai da alkur'ani, zai fa saurara, zai fa ba abin da yake. To amma me yasa ba ma barin abin da muke mu? Kuma wallahi da kake ganin mu, mu ƴaƴan da Adamu ya haifa, al'umman musulmi, mu fa ne matsalar kanmu. Zamaninmu da ya ci kurkude, zamaninmu da muke kuka da shi, yanayinmu da muke ciki, mu fa mu ne matsalar kanmu a cikin zamanin. Mu ne ƙwarai kan. Ba wanda da ya taho daga wani ya bata mana abin, mu ka bata abin mu da kanmu. Allah madaukakin sarki ya gaya mana ko a yana cewa na ayan take, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Kamin wannan ayan, wace aya ne? Kamin wannan ayan, ayan sama. Da an ce ta ba ita bace ba. Ayar da ke bisa wannan, ayar da ke bisa wannan, suratul Ibrahim ce ko? Ibrahim ce. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahu min dunihi min walid. To idan Allah madaukakin sarki yayi nufin wani abu da al'umma wanda yake mummuna ne, ba mai kautar da su daga wannan, sannan kuma ba mai iya jinkirtar musu daga wannan. Abin da ke daidai da su shine in sun samu abin da suka ga wani yanayi ne da ba sa jin daɗi, su nuna sun san abin da Allah ya faɗa, in ba sa jin daɗi su yi a gyara musu. In suna jin daɗi suna son tsare jin daɗin, sun san abin za su yi a gyara musu, a tsare jin daɗin su tafi a haka. Saboda haka Allah ya ce baya canza abin da mutane suke kan shi sai dai in su suka canza da kansu. Ai ma'ana in za mu yi daidai mun san abin da za mu yi, mu gyara, Allah ya gyara mana. In kuma za mu tafi ba daidai ba, ko mun san abin da ke ba daidai ba ne ba wanda muke kai, mun tafi a haka kuma ba za a taɓa ganin daidai ba. Don haka kowannen mu ya san abin da yake ma Allah subhanahu wataala wanda ba daidai ba, mu gyara, Allah ya gyara mana. Mu gyara, Allah ya gyara mana. Wannan al'amari da muke gani na maganan tsadar rayuwa, Wa in kana alhamdulillah muna samun sauƙi, muna godiya ga Allah. Abinda muke gani na insecurity da sauran matsaloli, wallahi mu ne matsalar kanmu da kanmu. Mu gyara, Allah subhanahu wataala ya gyara mana. To muna roƙon Allah tabaraka wataala ya sa mun shigo wannan wata na Ramadan da kafar dama. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Allah muna roƙon shi sauƙin duk abin da ya tsananta, domin sauƙaƙa abin da ya tsananta a wajen shi abu ne mai sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka ka tausaya mana. Allah ka latsafa mana. Allah ka yafe mana kusakuranmu na da gangan da na ba da gangan ba. Allah ka yafe mana. Masu buƙatu duka cikin mu na alkhairi, wanda suka faɗa don da ba su faɗa ba, Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, Allah ka tsaya mana a ciki. Eh, to ga sanarwa ta Ta'awun TV. Kamar yadda na faɗa jiya a karatunmu na Shama'il Muhammadiyya da shekaran jiya cewa wannan talabijin na Ta'awun TV ya fara watsa shirye-shiryen shi insha Allah daga shekaran jiya ranar Alhamis ƙarfe 12 na rana. To kuma har yanzu dai na nan kamar yadda aka sani 24 hours wannan talabijin za ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta insha Allah. To ga tauraron ɗan adam ɗin, satellite ɗin Amos ne, number 17 EST. Frequency ɗin kuma shine 12216 frequency. Symbol ɗin kuma RAT 30,000. Sai pole ɗin kuma H. Pole ɗin H ne. To malam mai Ta'awun TV ya ce ku biyo mu a gashi nan akwai Facebook, WhatsApp da X da kuma TikTok da YouTube. Duka akwai shirye-shirye. Dama dai wannan shekaru ai tun 'yan shekaru baya ana ɗan watsa Ta'awun TV ɗin a cikin YouTube da Facebook. To yanzu kusan abin da ke gudana a can cikin satellite ɗin shi ke gudana a cikin wa'annan ɗin in aka yi muraƙaba. To ya ce don neman ƙarin bayani kuma ga lambar da za a tuntuɓa a 080 64 33 82 63 a ta'awun gmail.com, wanda shi wannan kaman Gmail ne na address, a ta'awun@gmail.com. Adireshi kuma Gabasawa Street ne a Katsina. To ina ga kila da kila an sa inkiya Continental, ta Continental ake shigowa ko dokta? Da ce kila da an sa inkiya ta Continental ko tun da shine main street din na shigowa haka. Eh, Gabasawa Street, sai a sa adjacent ne ko me kenan, along Continental Computers Road. Eh, sai a sa along. Kila dokta yanzu za ku hidda pamphlets nan gaba sai a gara da wannan. To Allah ya saka alkhairi. Masha Allah. Ana ta hikimomi, Allah ya biya. To sai mu yi addu'a. Wato tambayoyin galibi kamin mu fara karatu ake sa su. To ga tambaya ta zo ƙarshen karatu ko? To neman addu'a ne. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramaka Allah, har yanzu da to har yanzu dai to Allahu akbar. Brigadier Tsiga yana hannun 'yan ta'adda. Da fatan za a ci gaba da sanya shi addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya sa masa mafita. Allah ya sa masa mafita. Allah ya sa masa mafita. Akwai sanarwar da aka fitar jiya cewa ya kuɓuta, amma sun ce ba haka ba ne ba. Eh, wannan sanarwa an riba sun nata. Shi lallai ba haka ba ne ba. Allah ya sa mu dace. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا وحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وطائنا وعاصنا، إنك تعلم متقلبنا ومثوانا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.
Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai ni ka fara.